Rasulullah, ka ce huwa Allahu ahad. Ka faɗa ga waɗannan mushrikai masu tambaya, ka ce Ubangijinka wanda kake bautawa kuma kake kiran bayi su bauta masa, huwa Allah, shine Allah al-ahad, wanda yake shi kadai makaɗaici, shi kadai makaɗaici. Da ya ce shi kadai makaɗaici, ma'ana Allah ta'ala shi ke da wannan siffa. Ya Allah ya makaɗaici ne saboda siffofi guda uku wanda yake sun haɗu ga Allah. Na farko ne, makaɗaici ne a cikin zatinsa, makaɗaici ne a cikin siffofinsa, makaɗaici ne a cikin ayyukansa. Isa zama ahad, ahad fi zatihi, ahadun fi sifatihi, ahadun fi af'alihi. Dukkan wa'annan guda uku Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a nan. Kuma dama Alkur'ani ya faɗa mana dalilai yankakku da suke tabbatar mana da Allah makaɗaici ne. Kamar akwai mafi bayyana wannan ayoyi guda huɗu. Ai da Allah ce afaman ya khluqu kamar la ya khluqu, yanzu wanda yake halitta zai zama irin wanda baya halitta? Dalili ne Allah shi kaɗai shi yake samarwa, yake yin halitta. Kaga ya kaɗaita da wannan. To in ko wannan ya tabbata, to shine mahalicci shi kaɗai wanda wani baya aiki irin nasa. Da kuma faɗin Allah da yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Law kana fihi ma, da a ce a cikin sammai da ƙasai akwai ababen bauta da suka cancanci abota musu, akwai alloli illa Allah, in banda Allah, la fasadata, to tsarin halittar saboda ƙasa da ya rushe, da ya rushe. Wani yana nuna kan cewa Allah shine mai inganta su, shi mai kyautata su, wanda shi ke da iko a cikinsu. Domin ya ce da da wani bayan shi, to da tsarin su ya rushe. Na uku, faɗin Allah ya ce law kana ma'ahu alihatun illa law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idan labtagaw ila dhil arshi sabila. Wannan duk tunani ne na hankali. Law kana ma'ahu alihatun, da a ce akwai wasu alloli, akwai wasu iyayen giji tare da Allah, bayan Allah akwai wasu iyayen giji irinsa, kama ya kuluna, kamar yadda wa'annan suke cewa, idan to abin da zai faru shine labtaghaw ila dhil arshi sabila, da waɗannan allolin ababen bautan nan da sai sun yi jayayya da ma'abocin al'arshi, shine Allah. Ma'ana da sai sun yi fito na fito da Allah, da sai sun yi jayayya da Allah, da sai sun nemi jayayya ga Allah. Wannan me yake nuna wa Allah shi kaɗai ne mai iko mai rinjaye. Da a ce akwai wasu irinsa, to da sai sun yi jayayya da shi wajen ikonsa da rinjayensa. Babu ko wanda yake jayayya da Allah wajen ikon nan nasa da rinjayen nan nasa. Wannan dalili ne akan rinjaye da rinjaye da ƙarfi. Shi ma Allah ba wani mai irin wannan irin Allah, shi ma nan makaɗaici ne a cikin wannan. Dalil na huɗu kuma ya ce mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Mattakhadha Allahu min walad, Allah bai riki wani ɗa ba. Wa ma kana ma'ahu min ilah, haka nan babu wani abun bauta tare da shi bayan shi. Idan da a ce akwai wani abun bauta bayan Allah, to la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Ubangiji ya keɓanci da abin da ya halitta ne. Da a ce akwai wani abun Ubangiji ba Allah ba, to sai a ce wannan na Allah kaza ne, wannan kuma na Allah kaza ne. Da an samu wannan. Yace in kuma aka samu wannan, to wala ala ba'dhum ala ba'd, shi wani Allah ya fi ƙarfin wani Allah, sai wani Allah ya yi nufin sai ya turmushe wani din. Dole ne, domin kowane yana da iko. To sai wani ya nemi ta ya zai ya turmushe ɗan uwansa. To ka gani wannan dalili kan cewa babu wani abu da Allah shi kadai ya abin. Yace Allahu samad, Allah shine shugaba abin nufi da buƙata, shine mai girma, babu wani mai girma kamar sa.
Wanda shine abin nufi wajen biyan bukatun halittu. Lam yalid, kuma Allah bai haifa ba, ballantana a yi marar shagwaba ko bai haifa ba, kamar yadda wasu ke cewa, kamar yadda wasu daga cikin Yahudawa suke danganta Uzairu ɗan Allah ne, ko kuma Nasara suke danganta Annabi Isa ɗan Allah ne, ko mala'iku, ko kuma wasu daga cikin mushrikai da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. To ai wannan Allah ba shi da ɗa, domin da Allah yana da ɗa, to wannan ɗan zai kasance shi ma yana da sifa da jinsi irin na Ubangiji. Allah kuma azaliyun ne.